Alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Yau muna tare da babban bako a cikin shirinmu mai taken SFG Arewa Media, fitilar Arewa. Yau ga mu a ofis ɗin wani rabin, kamar yadda masu kallon mu, zan gabatar da babban bakon namu a yau. Salamu alaikum, bismillah.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna so ka gabatarwa da masu kallo, ka gabatar da kanka.
To alhamdulillah, sunana Honorable Dr. Abdullahi Hussaini Umar Ganduje, wanda aka fi sani da Honorable Abba na Kowa, kuma shugaban ƙungiyar, shugaban gidauniyar Ahuka Healthcare Awareness Foundation, wato Abdullahi Ganduje Foundation, sannan Special Advisor Youth, Kano Municipal Local Government Chairman, a bugu da ƙari Ambassador Youth UNESCO, wata ƙungiya ce wadda ta haɗa da gamayyar ƙungiyoyin ƙasashen duniya guda 14 masu ƙarfin tattalin arziki, tare da kuma Afirka gabaki ɗaya. Kuma ni ne ambassador na youth a wannan ƙungiya. Kuma bugu da ƙari ni ne president na Abba na Kowa Football Club.
Alhamdulillah, masu kallon mu, babban bakonmu ya gabatar da kansa. To alhamdulillah, tambayar mu ta farko a gare ka, shin kana da wani ƙudiri ne a siyasa?
Kwarai kuwa, ina da ƙudurruka a siyasa.
To alhamdulillah.
Domin na farko ni matashi ne kuma mai son ci gaban matasa da al'umma, maza da mata. To gaskiya ina da ƙudurruka daban-daban a siyasa, amma manya-manyan ƙudurruka na ya danganta da kiraye da kirayen da al'umma suke. Kuma insha Allah, kamar yadda ka sani, a baya na nemi takara ta ciyaman na ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, Allah bai sa na samu ba. Kuma in dai da rai da lafiya, nan gaba ina sa ran ma zan zama shugaban ƙasar Najeriya insha Allah. Don haka ina da ƙwararruka daban-daban. Kuma a wannan karan 2023 al'umma suna kiraye-kirayen a zo a yi wata takarar da za a taimaki al'umma da matasa maza da mata. Kuma muna nan insha Allah, nan ba daɗewa ba, yadda shawara ta kaya, in Allah da za mu kira amsa kiran al'umma a matsayin abin da suke buƙata, mu fito don mu jagorance su a matsayin mu na matasa.
Gaskiya. To alhamdulillah, daman haka ake so ita rayuwa. Kullum idan kana da wata gaba da kake ganin cewa za ka ba da gudunmawa a rayuwa, ake so ya za a yi ka fito ka ba da wannan.
Gaskiya ne wannan.
To alhamdulillah, yanzu a irin abubuwa da suke faruwa, shin wanne irin nasarori ka taka a rayuwarka?
Na farko, nasarar da nake alfahari da ita, nake jin daɗi, ina tare da iyayena lafiya kuma suna samun albarka.
Alhamdulillah.
Kuma duk abubuwan da zan yi, iyayena suna shiga cikinsa kuma suna taya da addu'a, suna bani ƙwarin gwiwa. Nasara ta gaba kuma, ina tare da al'umma, kuma al'umma muna mu'amala da su mu'amaloli ta daban-daban. To gaskiya a nasarorin da na samu, na samu nasarori a rayuwata bai wuce da goyon bayan al'umma ba. Na farko, alfaharin da nake da iyayena, tun daga karatun firamare har zuwa yanzu digiri na uku PhD, iyaye ne suka taimaka. Na biyu, na yi shugabanci na al'umma na ƙungiyoyi daban-daban, kama da kan ɗalibai da ƙungiyoyi, wanda har yanzu ba a daina ba. Wannan kaga shine dalilin alfahari da al'umma, domin irin shugabancin da ake tafiya da kuma jansa a jiki. A albahin alfahari na gaba shine bisa yadda muka shigo ɓangaren siyasa kuma muke damawa a matsayinmu na matasa, kuma muke yin abubuwan da in dai ka kalla muna samun yabo daga ɓangarori daban-daban, wanda ake cewa abin da muke yi ya yi daidai da wanda ya kai shekara 50 ko 60 ya daɗe a cikin harkar siyasa yake yi. To tunanin muna kawo shi ga irin wa'annan manyan mutanen masu irin wannan tunanin, duk da a ƙasar mu ana buƙatar su masu dinga yin irin wannan tunanin. To amma an ga a shekarun mu irin haka yadda muke kawo wannan tunanin, sai yake burge al'umma. Mu ma mun san muna burge kanmu, muna alfahari da haka, kuma muna tawassali da irin ayyukan alkhairin da muke wa al'umma.
To alhamdulillah, damun dai ita shi kullum wani rabin abin da ake so, misali mutum ya kasance a rayuwa yau a ce kana gina wani abu na alkhairi, kai kanka a cikin zuciyarka zaka ji cewar idan ka tuna wannan abubuwan da kake kyawawa, suna ƙara sa zuciyarka ta samu nutsuwa.
Gaskiya ne wannan.
To ƙwarai da gaske, gaskiya na ji daɗin wannan bayanai sosai da sosai, ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
To amma tambaya ta uku, na ji ana kiran ka Kwamarar Dakta Ambassador, to ya abin yake?
Gaskiya abubuwa ne wanda don a taƙaice za a yi magana.
Amma duba da irin yanayin matakai da aka hau a rayuwa da kuma sabgogin al'umma da aka shiga, za a ga duk abin da aka faɗa ɓangaren sa ne mai zaman kansa. To ba bayani zan tsaya na yi saboda yanayin lokaci ba. Na kamar yadda ka ce, ka ji ana kira na honorable, ana kira na comrade, ana ce min dakta kuma ambassador. A na farko, da yawa wasu mutane da comrade suka sani duba da irin gwagwarmaya da aka yi ta harkar ɗalibai. An yi gwagwarmaya a ƙasar waje, a cikin ƙasa da kuma ƙasashen waje, wanda har minista na lafiya ne na ƙasashen waje, wanda ɗalibai ne 'yan asalin waɗanda suke karatu a ƙasar Uganda, 'yan ƙasashen waje, wanda wakili ne na a Uganda, Tanzania, Eritrea, Ethiopia, Somalia, Kenya, wanda wakili ne ni, da kuma waɗanda suke wa'ancan irin su Asia, ƙasashe daban-daban. Allah ya sa na fito kuma na samu a minista na lafiya na wannan ɓangaren. Kuma a cikin gida kuma ile a can na yi shugaban ƙungiyar ɗalibai, na yi treasurer na ƙungiyar ɗalibai, ne sakatare na ƙungiyar ɗalibai. Haka zalika a gida ma Najeriya mun yi na ƙungiyar ɗalibai daban-daban. Da kaga za a iya kira na international comrade, ba ma iya na ƙasa ko na jiha ba. To kaga wannan shine tafannin da yasa na samu comrade. Idan ka zo ɓangaren da kuma ake ce min honorable, harkar siyasa da muka faɗo ta kace kace, hakan ne yasa hannu takara ta ciyaman. Kuma kamar da na gaya ma, ƙudure ƙudure na nan gaba zan je matakin ma lamba ɗaya a ƙasa insha Allah. To wannan yana da nasaba da dalilin da yasa ake ce min honorable. Kuma idan ka ji an ce dakta, ni dakta ne by profession kuma dakta ne academic. Idan an ce by profession, karatu na lafiya ne kuma ma'aikacin asibiti ne ni, sannan za ka iya kira na dakta. Sannan kuma idan ka zo ɓangaren academic line, a profession ina na gaya ma PhD ne da ni akan public health and environmental hygiene. So shi yasa za ka dinga ji ana kira na honorable. A wannan ambassador kuma da na samu, kamar da na gaya ma a baya, ni ne youth ambassador na ƙungiyar UNESCO. Ƙungiya ce wadda take tare da ƙungiyoyi guda 14 masu ƙarfin tattalin arziki na duniya, tare da kuma ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Wannan shine a taƙaice dalilin da zaka ji an mun wani Yau sunaye kala-kala, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza.
Ambassador.
To kowa da fannin da aka haɗu da shi.
To alhamdulillah, wannan tattaunawa da muke tsakanin ni da kai ina jin daɗi yanda na ji ana cewa comrade, ambassador, abubuwa dai iri-iri. Kuma sai ka ƙara min wani ilimi a nan, domin irin yadda ka samu wannan matsayi kala-kala, to irin ku ya kamata a ce yau sun zo sun zama shugabanni. Saboda menene dama ake so mutum kafin ya zama shugaba ya zama da cewa ya riƙe wasu makamai wanda ya samu gogewa, ya samu ƙwarewa. Za ga ko da Allah ya sa ya samu irin matsayi a siyasa, to za ka ga yana jagoranci da bambanci da wanda bai samu gogewa irin wannan ba. So da dama idan ka fita irin kasashenmu na waje, kana ƙaro ilimi, kana ƙara gogewa wajen mu'amala da harkoki na jama'a. Gaskiya abin ya burge ni ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
To sai dai tambaya ta ta gaba, shin kana da dangantaka da masarauta ne ko da 'yan siyasa ko dai da abubuwa madafun iko, ko ya abin yake?
To shi ma wannan fannin za mu gode Allah subhanahu wa ta'ala, domin muna da dangantaka mai ƙarfi daga ɓangaren masarauta, kuma muna da dangantaka, zan iya cewa ni ne gadon sarauta, na yi gadon mulki, ne gadon shugabanci, kuma ne gadon ilimin Arab da na boko.
Alhamdulillah.
A dalilin da yasa nake gaya ma wannan shine kakana wanda ya haifi ma kakana shine dagacin garin Ganduje, kuma malami ne, shine limamin garin Ganduje. Kuma haka zalika da ya rasu, kakana wanda ya haifi kuma mahaifina shi ma shine dagacin garin Ganduje kuma limamin masallacin Juma'a na garin Ganduje, wanda har almajirai ne da shi. Kuma haka kawowar yanzu wan mahaifina shine hakimin Dawakin Tofa, sannan bugu da ƙari wan mahaifina shine dagacin garin Ganduje. In yanzu ɓangaren maganar addini, in ka duba yanayin yadda tsarin gidanmu yake, sun yi zurfi a ilimin addini, malamai ne su, kuma mun gada daga gare su, dan kakana da nake faɗa wanda ya haifi mahaifina ma har Alƙur'ani ya rubuta. To muna alfahari da wannan ƙwarai da gaske. In ka zo fanni na ɓangaren boko, mai girma gwamna ma PhD ne da shi, haka mahaifina da ya haifan PhD ne da shi, ni ma gani PhD ne da ni. To kaga ta nan ɓangaren mun yi gadon ilimin addini, mun yi na boko, mun yi na sarauta. Na mulki kuma in ka ɗau mahaifina ya fito takarar kansila a mazaɓarsa ta Ganduje, Duba da irin a lokacin shi ma'aikacin lafiya ne, sai aka ga wanda ya tsaya takarar ciyama a wannan lokacin ba ma mazaunin Dawakin Tofa ba ne, bai yi shekara ɗaya a ciki ba. Dalilin da yasa sai aka duba wani kansilan ne ya fi ƙarfi, ya fi tara al'umma, ya fi cancanta a wannan lokacin. Sai aka ce ya zo ya ƙyale mahaifina, aka ɗauko shi aka ce ya ƙyale wannan maganar takarar kansila, ya zo ya takarar ciyama. Kuma ya cikin 'yan kwanaki har ya tsallake primary election, kuma ya ci, ya ciyaman na Kano a Dawakin Tofa Local Government. Kuma mahaifina ya zo ya ES na KSSMB board kenan, gidan malamai, ya yi permanent secretary, ya yi member na SUBEB, ya yi waye, yanzu shine permanent secretary a Water Board. Kuma wan mahaifina an ka ɗauko shi shine mai girma gwamna a yanzu, bayan irin aikace-aikace da ya to ni ma kuma kaga zan iya cewa ta fannin mulki, ta fannin ilimi, ta fannin sarauta, duka na gada kenan, ba taka nai ba.
Gaskiya.
Ina godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala kuma da yake bani experience ta duk abubuwan da na ga suna yi, ni ma nake ƙoƙari nake kwaikwaya, abin da zan dora akai nake dorawa.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum jama'a 'yan uwa. Umar Abdullahi ke magana daga cibiyar Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta zo muku da ingantattun magungunan da ta shafi matsalar sanyi zuwa infection. Ina waɗanda suka taɓa aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, hakan yakan jawo musu da matsalar rashin haihuwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar kankancewar gaba tare da zubar da farin ruwa. Kaikayin masaimasi, kurajen masaimasi, ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa da ma dukkanin cututtukan da ya shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su. Duk mai buƙata magungunan mu, ga adireshin mu kamar haka. Muna cikin birnin Maiduguri, Borno State, Lagos Street, NUJ Junction, mashigan Sabon Layi, layin farko. Muna tura magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani, ku tuntuɓe mu a waɗannan nambobi kamar haka: 08105029329, 09156264778, 09034455577, ko kuma ga namban mu ta WhatsApp 09022966205. Sai kun zo.
To gaskiya ne, kamar yadda muke tattaunawa a cikin wannan tattaunawa mai albarka, abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Ta yadda na ga cewar a ɓangaren masarauta kana da nasaba, haka a ɓangaren malantaka kana da nasaba. To wannan abin gaskiya ya matuƙar burge ni ƙwarai da gaske. Illa dai in ce to Allah ya taya riƙo, kuma Allah ya kuma shiga cikin lamari, domin duk abin da za a yi shi dama ana so mutum ya sami ilimi a cikin wannan abu. To amma ga wani abu yana ɗaukar hankali na, na ga sunanka yana kamanceceniya da sunan mai girma gwamna. Ya abin yake? Na'am.
To abin da yake faruwa, ni takwaransa ne. Lokacin da aka haife ni, zan iya cewa rana ɗaya a shekarun da nake tafiya da su a shekarunsa, to lokacin da yake zagayowa ranar haihuwarsa, ni ma lokacin yake zagayowa ranar haihuwata. Kuma da aka haife ni, mahaifina ya sa min sunan mai girma gwamna. Kuma kamar yadda ka sani, duk wasu abubuwa tun da nake ƙarami haka mai girma gwamna yake shiga duka al'amurana, domin na ci sunansa kuma an haife mu rana ɗaya. Kuma kasancewar ko a familin mu na biyowa tsarin siyasa da mataki na ilimi irin yadda yake akai, kuma yana so dama a kwaikwaya irin wasu abubuwa da yake sosai na alkhairi, kuma ni ma na biyo ka.
Gaskiya. To gaskiya shi yasa ashe sunan ba a banza aka samu ba, shi ma an ɗosano abin alheri daga can. Daman kuma ana cewa shi suna linzami.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rabin ni ga wani abu da yake ƙara burge ni ko kuma nake ƙara nazari a kansa, amma ya abin yake? Na ga iyaye da kakanni su daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, kuma sai na ganka kuma a cikin ƙaramar hukumar Birni, kuma gashi ana ta hidimta musu, ba ma irin matasa da suke ta kiranye kiranye, suke ta faɗe cewar kullum ana jiƙa su da abubuwa na alheri iri-iri. To sai abin yake ɗaukar hankali na, ya abin yake?
A waya Hausawa suka ce gida biyu maganin gobara. Kamar yadda ka sani, su iyaye da kakanni su ne a Dawakin Tofa, ni kuma ɗan asalin ƙaramar hukumar Birni ne, Kano Municipal, ɗan mazaɓar Sharaɗa. A nan na tashi na taso kuma nake gwagwarmaya da al'umma. To hakan ne yasa na ga ya fi cancanta su su taro karkarar, ni kuma in taro birnin. Kuma kamar yadda ka sani, wannan duk ba abu ba ne ba mai wahala. Sau da dama za a ga mutane suna cewa inda suna da dangantaka ko nasaba daga karkara, to ya fi sauƙi su koma wai karkarar su nemi wai takara, saboda suna ganin can kamar wayewa ba ɗaya take da cikin birni ba.
To ni kuma so nake yi na nuna mutane lissafi cewar a gane cewar kawai fa idan za ka yi abu, Allah ya za ka yi, a kowane irin cikin al'umma kake za ka yi. Kuma kada ka yi tunanin wai a gurin nan ba za ka iya ba, dole sai na koma wani guri da al'umma kamar ko ba su da dukiya, ko ba su da ƙarfin tattalin arziki, ko ba su da wata wayewa, ko kuma ba za su iya ja da ni ba, tunda ni wayayye ne sannan zan iya abu. Kamar ni da nake da ƙudurin wata rana zan iya zama shugaban ƙasa a Najeriya, to wai in na kasa tsayawa a birni na ce sai na tafi ƙauye, to kuma ta yaya zan nemo ƙuri'ar ɗan Bayelsa da ɗan Edo da ɗan ina ne da ɗan ina ne, da jihohi daban-daban? To don haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ji to ni gwara in tsaya a nan, tunda a nan nake, a nan aka haife ni, a nan na taso, ni ma na bada gudunmuwa insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallon mu muke tattaunawa da wani rabin a cikin wannan shiri namu mai take SFG Arewa Media, Arewa Media hasken Arewa. To wannan rabin gashi dai mun koro tambayoyi da yawa iri iri iri, tattaunawa ta mu ta yi riga ta yi nisa. Daman dai an ce laifin daɗi karewa, amma kuma dai tunda dai ziyarar mun kawo ta ne, nan gaba kuma za mu iya nemar wasu abubuwa da za mu zo mu ƙara ɗaɗɗorawa a kai.
Gaskiya ne, muna godiya
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ganin wannan tattaunawa da wani rabin, sunana Ibrahim S Aliyu wanda aka fi sani da Haɗaɗɗe, ni na jagoranci wannan tattaunawar da wani rabin. Mune wa dukkanin masoya da wanda suke sauraron mu na ƙasashen waje da gida Najeriya da dukkanin jihohi, mune wa kowa fatan alheri. Amma dai a ƙarshe, wani rabin, wannan fatan alheri za a yi ga masu kallon mu ga kuma masoya na Najeriya, musamman a Najeriya ma a jihar Kano?
Gaskiya ne. A fatan alkhairin da zan yi, kafin na yi shi gaban kowa sai na yi ga kan ita wannan ƙungiyar taku.
Alhamdulillah.
Ƙungiyar da take shige da fice wajen ta ɗauko masu yin aikin alkhairi. Ƙungiyar kuma da take ƙara kowa ƙaimi. Bari in baka misali a kankin kaina, irin abubuwan alkhairin da nake yi shi kuka hango, ba mu san juna ba jiya da shekaran jiya, amma abubuwan alkhairin ya ƙara ƙaimi ya sa kuka ce bari ku hira da ni don ku nuna al'umma abin alkhairin da ake. To maganar gaskiya, sai na ji a raina idan kashi 50 nake yi, bari in ƙara abin alkhairin nan ya zama kashi 1000, sabida har ashe al'umma ma suna jin daɗi, har Allah ya sa abubuwan da nake yana zuwa zukatan al'umma. To bari in daɗa ƙayata, in daɗa bunƙasa abubuwan alkhairin da nake. To gaskiya wannan ƙungiyar ba ƙaramin abin alkhairi take ba, kuma ina yaba mata ƙwarai da gaske. Kuma ni ma insha Allah ina fatan na zama memba a cikin wannan ƙungiyar dan a ci gaba da tafiyar da abubuwan alkhairi kamar yadda muke da ƙungiyoyi daban-daban. Kuma in Allah da muna son ku zama tare da mu don duk abin alkhairin da ya zo a yi da ku da mutanen ku baki ɗaya, don a matsayin mu na matasa mu taimaki al'umma. Kiran kuma da zan ƙara yi ga al'umma shine a ci gaba da riƙe amana da gaskiya, kuma a zama nagari, kuma kowa ya san waye shi. Kar ka ga rayuwar wancan, ka san kai waye kai, to shine zaka iya tafiyar da rayuwarka ta tafiyar da ya kamata. Shaye-shaye da muke fama da shi, akwai waɗanda ƙaddara su ce a haka, akwai waɗanda sa kai ne, muna roƙon Allah ya yi musu. Kuma a matsayin mu na matasa, in muka zama nagari shine manyan ba za su dinga ganin mu ba mu da hankali ba, domin za ka dinga ji manya suna cewa ƙasan nan matasa ne za su iya gyara ta, amma kuma in an zo magana bawa matasan sai su ce babu hankali. To kuma mu ne muke nuna rashin hankalin, domin an ga matashi an ba shi dama ya wauta ko yana shaye-shaye ko yana wasu abubuwa wanda wani kaddararsa ne, wani shi ya sa kansa. To amma in mun dawo na kirki, to shine manyan za su tabbatar eh in an ba mu ƙasar ko an ba mu dama za mu yi abin da ya kamata. Kuma ina muku fatan alkhairi da kowa da kowa. Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a godiya muke, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Illa wannan tattaunawa abu ya ban sha'awa ƙwarai da gaske. Wannan rabul ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya sa albarka, dukkanin magabata wanda aka rasa Allah ya gafarta musu, wanda kuma ake tare da su Allah ya raba mu da su lafiya. Kuma mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kare mu da lafiya, ya ƙara nisan jan kwana. Kuma wannan rabu da dukkanin wasu abubuwa da aka sa a gaba na nasara, muna fatan alheri, muna fatan Allah ya kawo babban rabo.
Amin ya
Insha Allah, Allah ya bar zumunci. Muna godiya ƙwarai da gaske da karrama mu da aka yi da wannan ƙungiya da irin jinjina da aka yi mata.
Amin ya Allah. Muna godiya.
Mu kanmu da kafa faɗi kalmomi yanzu ka ƙara mana ƙwarin gwiwa. Da idan muna lamba ta ɗaya ko ta biyu, to yanzu dole mu ƙara azama fiye da yanda muke a yanzu. To masu kallon mu da sauraron mu a tashar da kuke kallon wannan tattaunawa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka SFG Arewa Media, fitilar Arewa.
Assalamu alaikum jama'a 'yan uwa. Umar Abdullahi ke magana daga cibiyar Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta zo muku da ingantattun magungunan da ta shafi matsalar sanyi zuwa infection. Ina waɗanda suka taɓa aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, hakan yakan jawo musu da matsalar rashin haihuwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar kankancewar gaba tare da zubar da farin ruwa. Ƙaiƙayin masaimasi, ƙurajen masaimasi, ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa da ma dukkanin cututtukan da ya shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su. Duk mai buƙata magungunan mu, ga adireshin mu kamar haka. Muna cikin birnin Maiduguri, Borno State, Lagos Street and New Junction, mashigan Sabon Layi, layin farko. Muna tura magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani, ku tuntuɓe mu a waɗannan nambobi kamar haka: 08105029329, 09156264778, 09034455577, ko kuma ga namban mu ta WhatsApp 09022966205. Sai kun zo.
Mune wa kowa da kowa fatan alheri. Masu kallon mu, sai kuma a shirye-shiryenmu na gaba da yardar Allah. Mune wa kowa fatan alheri.
SFG, wato Arewa Media.